Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu da saurare, muna tare da babban malaminmu, wato Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, wanda yake ba ɓoyayye bane a idonku, wato shine shugaban majalisar malamai ta ƙungiyar Izala ta ƙasa da ƙasa. Akaramakallah, barka da kasantuwa da mu a daidai wannan lokaci.
Barka ka dai.
Alhamdulillah, kana daga cikin waɗanda suka yi karatu a wannan ƙasa tun daga mataki na digirin farko har ka kammala ka kai digiri mataki na uku, wato PhD. Shin menene tasirin da za ka iya faɗa mana na ɗaliban da suka yi karatu a ƙasar Saudiya gaba ɗaya, ba Madina kaɗai ba, dangane da abin da ya shafi da'awa a gida Najeriya?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Babu shakka, wannan jami'a ta musulunci da ke nan Madina jami'a ce da alkhairanta da albarkatunta kusan suka gama duniya gaba ɗaya, duniyar musulmi da ma ƙasashen da ba za a kira su da cewa duniyar musulmi ba ne. Saboda haka wannan alheri a fili yake ga dukkan masu bibiyan aikace-aikacen wannan jami'a. Kamar da ka yi ishara, mun zo wannan jami'a tun 1990, kuma ba mu bar jami'ar ba sai 2004. Nan mun karanci abin nan digiri na farko a nan kulliyatu shari'a, sa'annan muka yi abin nan masters, har yanzu dai a kulliyatu shari'a a ɓangaren fiqh, kuma har aka yi PhD nan ma dai a kulliyatu shari'a a ɓangaren fiqh. Saboda haka mun gode wa Allah kan wannan, kuma mun gode wa shugabannin wannan ƙasa, sarakunan wannan ƙasa da masu taimaka musu a bisa wannan babban aiki da suka yi wa duniyar musulmi ko kuma mu ce al'ummar duniya gaba ɗaya. Saboda haka tasirin abin da ɗalibai suke karantawa a wannan jami'a idan suka koma ƙasashensu babu shakka a fili yake. Mu mutanen Najeriya babu shakka abin nan mu ne shaida kan wannan. Kusan za a iya cewa musamman daga set ɗinmu, kafin mu babu shakka akwai ɗalibai, amma ba su fara yawaita ba sai kusan a set ɗinmu. Daga nan ake ɗaukan ɗalibai da yawa. Kuma babu shakka tasirinsu ya game ko ina da ina. Aka duba irin yadda al'umma suka fuskanci abin nan da'awar sunna, wato yin aiki da abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin matsalolin aƙida ko matsalolin ibada ko matsalolin mu'amala. Wannan tasirinsa gaskiya a fili yake. Muna kuma fata Allah Maɗaukakin Sarki ya dawwamar da wannan tasiri, sannan kuma ya sa kayyar alheri ga wanda suka assasa wannan al'amari wanda yake mai matuƙar fa'ida ga duniyar musulmi ko kuma gama duniya gaba ɗaya.
Amin. Algafata malam, mun shigo wani zamani da kafafen sadarwa suke da matuƙar tasiri dangane da abin da ya shafi harkoki na rayuwar mutane, al'umma, tun daga abin da ya shafi ilmantarwa da faɗakarwa da abubuwan da ya shafi rayuwa gaba ɗaya kacokat. Wannan ƙasa sun buɗe wannan tasha 24 Hausa. Shin kana ganin wannan kafa za ta yi tasiri a ƙasashenmu masu magana da yaren Hausa, wa bizzat kuma ƙasar Najeriya?
A ƙwarai da gaske, ai wannan tasiri a fili yake. Saboda haka, kamar yadda muka ce, ɗalibai da suka yi karatu a wannan jami'a ta Madina da ma dai jami'o'in Saudiya umuman, tasirinsu a fili yake. Saboda haka duk wani abu da zai zamanto da'awa ce da jagorancin da'awar daga wannan abin nan, daga wannan yanki yake, daga wannan ƙasa, daga wannan gari musamman na Madina, babu shakka tasirinsa a fili yake, tunda wannan gidan talabijin ne wanda yake mai abin nan, mai yaɗa da'awa ta tsantsar musulunci kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, kuma yakan abin nan shiga fannoni da yawa, kama da abin da ya shafi aƙida da abin da ya shafi tarbiyya da abubuwa dai da ya kamata na zamantakewa da sauransu. Babu shakka wannan tasha tasha ce da muke mata fatan alheri.
Muna fata kuma Allah ya ƙara haɓaka ta. Wanda suka tsayu akan wannan tasha, muna musu fata alheri, muna fata Allah maɗaukin sarki ya musu sakayyar alheri kuma ya ƙara ƙarfafa su ta yadda ka san al'amari ana buƙatar istimrariya, wato idan aka fara aikin alheri ana buƙata kuma ya ci gaba. Muna roƙon Allah kada a samu wani dalili da zai sa a ce an ɗan yi sanyi, a'a, sai ma wannan tashar ta ƙara haɓaka, shirye-shirye su ƙara haɓaka. Amma dai tasiri babu shakka yana fili, domin mutane sun fara fa'idantuwa. Za a ga cewa a gurare da dama ana bayanin irin yadda wannan tasha take gudanar da aikace-aikacenta da kuma shirye-shirye masu kyau masu fa'idantarwa game da tarbiyyar al'ummar musulmi.
A duk lokacin da muka haɗu da manya-manyan malamanmu irin ku, mukan so mu ji menene za su fuskantar da shi dangane da abin da ya shafi rayuwar matasa, wanda su ne a ƙashin bayan al'umma, na nasihu da sauransu.
Babu shakka, wato mu al'ummar musulmi kusan mu muka fi sanin fa'idar matasa, saboda kusan duk annabawa da Allah maɗaukin sarki ake aikowa, ana aiko su ne a lokacin da za a kira su matasa, shekaru 40 ko ƙasa da abin nan shekara 40. Idan aka dubi Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, za a ga cewa bayan shi kansa ya samu manzanci, shekarunsa ba su wuce 40 ba. Za ga duk sahabban da suke mashhurai manya-manya da suke kewaye da shi suna ƙasa da shi. Abubakar, Annabi ya girme masa da wajen shekara 2. Uthman, Abubakar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girme masa da wajen kusan shekara 4. Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girme masa da wajen shekara 14 zuwa 15. Ali ibn Abi Talib, Annabi ya girme masa da wajen shekara wajen 20 da wajen 5. To kuma duk wa'annan kusan su ɗin da ya dama suka gina musulunci. Saboda haka musulunci addini ne na matasa. Abin nan, wannan fili nasu ne. Ya kamata a ce matasa su dubi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun bauta wa Allah, sun yi gwagwarmaya, sun yada musulunci a lokacin da suke matasa. To saboda haka su yi koyi da su. Ba wai za a ce abin nan matashi ba abin da ya damu da shi watakila sai wato harkar fina-finai na Amerikawa ko na Indiyawa ko wasu abubuwa na batsa da sauransu ba. A'a, matashi a matsayinsa musulmi ya kamata ya dubi sahabbai, ya dubi rayuwarsu, ya dubi gwagwarmaya da suka yi, da suka kafa wato tarihi dukkan duniya, hatta wanda ba musulmi ba su san cewa sun yi hoɓɓasa, sun yi ayyukan ƙwarai. To wa'annan ya kamata ya duba, ya yi koyi da su. Saboda haka wannan addini ne na matasa. Matasa ya kamata su rungume shi, ya kamata abin nan su gina shi kamar yadda kakanninsu sahabbai suka yi.
To Allah gafarta malam, muna godiya dangane da wannan gudunmuwa. Allah ya sanya su cikin mizanin ladanka na ranar alkiyama, kuma Allah ya sanya ibadun da aka zo aikata wannan ƙasa su zamto karɓaɓɓu ne. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam, ni ma na gode muku matuƙa.